Karfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran barka da asuba.
Gwamna Ganduje ya ce Najeriya ba za ta samu ci gaban da ake buƙata ba muddin aka ci gaba da samun matsalolin cin hanci da ake fuskanta yanzu haka. Babbar jam'iyyar hamayya ta PDP ta buƙaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya shirya wani babban taron tsaro na ƙasa. Ma'aikatan shari'a sun koma bakin aiki a jihar Legas. Da ƙetare, gwamman mutane ne suka halaka sakamakon wani turmutsutsi da aka samu a wajen wani bikin addini a can ƙasar Banu Isra'ila. Me saro, assalamu alaikum, barkanmu da sanyin safiyar yau Juma'a, hajji babbar rana, 18 ga watan Ramadan, shekara ta 1442 bayan hijira tafiyayen halitta Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madinatul Munawwara, 30 kenan ga watan Afrilu na shekara 2021 miladiya. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya ce Najeriya ba za ta samu ci gaban da ake buƙata ba muddin aka ci gaba da samun matsalolin cin hanci da kuma karɓar rashawa da ake samu a hali yanzu. Gwamnan ya bayyana hakan ne a jiya yayin kaddamar da wani kwamitin tsara dabarun yaƙi da cin hanci mai mutane guda takwas. Yana mai bayyana cewa dole ne masu ruwa da tsaki su yi abin da ya dace domin kakkaɓe matsalolin cin hanci baki ɗaya. Gwamna Ganduje, wanda ya samu wakilcin sakataren gwamnatin jihar Kano Alhaji Usman Alhaji, yayin taron ya kara da cewa babu wani abu na fargaba ko jin tsoro a shirin da gwamnatin jihar Kano ke yi na yaƙi da cin hanci a jihar nan. Ya ce makasudin samar da kwamitin shine domin rage matsalolin aikata laifukan cin hanci a jihar nan ta hanyar ƙarfafa tsarin samar da daidaito tare da yin komai a bayyane da kuma tabbatar da bin doka sau da kafa.
To wani ɓangaren kuma, hukumar kula da cefanar da kadarorin gwamnati ta ƙasa ta ce otal ɗin Grand Central Hotel da ke nan Kano ya cika dukkan alkawuran da aka tanada a yarjejeniyar siyayya da aka kulla. A don haka daga yanzu ta tsame hannunta daga sanya ido kan yadda otal ɗin yake tafiyar da harkokinsa. Idan za a tunawa, shekara 2005 gwamnatin tarayya ta cefanar da otal ɗin ta hanyar cire kaso 100 na hannayen jari ta zuba domin tafiyar da shi, tare da damƙashe ga hannun kamfanin Broadfield International Limited. Shugabar sashen sadarwa ta hukumar kula da cefanar da kadarorin gwamnati ta ƙasa, Amina Othman, ita ce ta bayyana haka ta cikin wata sanarwa da aka fitar ranar Alhamis a Abuja. Ta ƙara da cewa shugaban hukumar Mr. Alex Oko shine ya ba da takardar shaidar ci gaba da tafiyar da ragamar tafiyar da otal ɗin ga mahukuntansa. Oko ya yi matuƙar farin ciki game da yadda kamfanin ya cika dukkan wasu sharuɗa da aka kulla tun daga farko.
A nan kuma, gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari ya ce ayyana dokar ta ɓaci a ɓangaren tsaron ƙasar nan ba zai iya magance dubunnan ƙalubalen da Najeriya ke fuskanta ta ɓangaren tsaro ba. Da yake zantawa da manema labarai a jiya Alhamis bayan ganawa da shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Farfesa Ibrahim Gambari a fadar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ke birnin tarayya Abuja. Gwamna Masari ya ce aikin tabbatar da tsaro ya yi ma dakarun sojin ƙasar nan yawa sakamakon rashin wadatuwarsu. Ya kuma ƙara da yanayin tsaron ƙasar nan damuwa ce ta ƙasa baki ɗaya ba tare da nuna wani bambanci na siyasa ko kuma ɓangaranci. Ya ƙara da cewa alhakin tabbatar da tsaro a Najeriya bai rataya akan wani ɓangare na mutane ko kuma jami'an tsaro kaɗai ba, wanda dole ne sai an haɗa hannu wuri guda.
To sai dai kuma babbar jam'iyyar hamayya ta PDP ta buƙaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya ayyana dokar ta ɓaci a ɓangaren tsaron Najeriya biyo bayan ƙaruwar hare-hare da kuma satar mutane da ake samu a faɗin ƙasa. A cikin wata takardar bayan taron kolin kwamitin jam'iyyar da kakakinta Kola Ologbondiyan ya fitar, ya ce jam'iyyar ta goyi bayan kiran da Majalisar Wakilan Najeriya ta yi akan ya gaggauta kawo ƙarshen taɓarɓarewar tsaro a ƙasar nan da ake fuskanta yanzu haka. Bugu da ƙari, jam'iyyar PDP ta buƙaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gaggauta shirya wani babban taro kan al'amuran tsaro a Najeriya domin tattara shawarwari kan hanyoyin da za a bi wajen magance matsalar tsaro a ƙasa baki ɗaya.
A dai ɓangaren na tsaro, babban hafsin sojin ƙasar Laftanar Janar Ibrahim Attahiru ya sake nanata ƙudurin sojojin Najeriya na murƙushe mayakanta da ƙayar baya a yankin arewa maso gabashin ƙasar nan. Da yake zantawa da manema labarai a jihar Borno a jiya Alhamis.
Attahir ya ce makasudin ziyarar zuwa bataliyar soji ta 7 da ke Mai Malari, inda dakarun Operation Lafiya Dole ke gudanar da aiki a Maiduguri, shine domin duba lafiyar dakarun rundunar da suka jikkata sakamakon hare-haren mayakanta da kayar baya da aka fuskanta a yankin Minok a kwanan nan. Ya kuma kara da cewa har yanzu dakarun sojin ƙasar nan suna ci gaba da jajircewa wajen tunkarar matsalolin tsaro da suka addabi ƙasar nan, kamar 'yan fashin daji, masu garkuwa da mutane da dai sauran masu aikata laifuka.
To wani ɓangaren kuwa, ƙungiyar ma'aikatan shari'a ta ƙasa reshen jihar Legas ta fara buɗe kotuna wani ɓangare na komawa bakin aiki sau uku a kowane mako guda kafin komawa bakin aikin ga baki ɗaya. A wata sanarwa mai ɗauke da kwanan wata 27 ga watan Afrilu, mai ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar a jihar Kehinde Shabowale, wadda aka raba wa 'ya'yan ƙungiyar, ya ba da umarnin sake buɗe kotunan domin ci gaba da zaman shari'a. A bisa wannan umarni da ƙungiyar ta bayar a jihar Lagos, daga yanzu za su riƙa zuwa aiki a kowace ranar Laraba da Alhamis da kuma ranar Juma'a. A ranar 6 ga watan Afrilun da muke ciki ne ƙungiyar ma'aikatan shari'a ta ƙasa ta fara yajin aikin sai ba ta gani a faɗin Najeriya, inda take neman gwamnatocin jihohi su ba ɓangaren shari'a ikon cin gashin kai. Shugaban ƙungiyar ya ƙara da cewa ƙungiyar ta ɗauki matakin fara komawa bakin aikin ne kasancewar sun cimma kaso 75 bisa ɗari na neman bawa ɓangaren shari'a yancin gashin kai a can jihar Lagos.
A ɓangaren siyasa kuma, kwamitin zartarwa na jam'iyyar PDP ya zaɓi gwamna Godwin Obaseki na jihar Edo a matsayin sabon shugaban kwamitin sabunta rajistar jam'iyyar ta hanyar amfani da intanet. Sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar PDP na ƙasa, Mr. Kola Ologbondiyan, shine bayyana hakan yayin da yake yi wa manema labarai bayani bayan taron gaggawa na kwamitin kolin jam'iyyar da ya gudana jiya a birnin tarayya Abuja. Ologbondiyan ya ce a yayin taron kwamitin ya karɓi bayanai game da sabunta rajistar 'ya'yan jam'iyyar ta hanyar amfani da intanet, wanda hakan yasa aka kafa kwamiti wanda zai kula da gudanar da shirin a ƙasa gabaki ɗaya. Ya ce yayin da aka zaɓi gwamna Obaseki a matsayin wanda zai jagoranci kwamitin, an kuma naɗa takwaransa na jihar Adamawa, gwamna Ahmadu Fintiri, a matsayin mataimakinsa domin samun nasarar gudanar da shirin.
To nan kuma, fiye da mutane 38,000 ne ke neman guraben aikin koyarwa guda 3,000 kacal a hukumar ilimin bai ɗaya ta jihar Edo. Shugabar hukumar John Osa Obiwawe ta ce matakin ɗaukar malaman guda 3,000 na da nasaba da ganin an bunƙasa ilimin fasaha da kimiyya a jihar. Ta ce wannan ƙuduri ne da gwamnatin jihar ta bijiro da shi domin samar da aikin yi ga matasa. Tana mai cewa yanzu haka an fitar da sunayen mutane 11,000 da za su rubuta jarabawar na'ura mai ƙwaƙwalwa domin tantance su.
Hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta INEC ta gabatar da shawarar ƙirƙirar ƙarin rumfunan zaɓe har guda 2,424 a jihar Rivers. Kwamishinan zaɓe a jihar Rivers, Obo Effanga, shine ya bayyana hakan yayin tattaunawa da 'yan jarida a birnin Fatakwal. Ya ce akwai buƙatar samar da ƙarin rumfunan zaɓe har guda 2,424 a jihar ta Rivers. Yana mai bayanin cewa a yanzu jihar tana da rumfunan zaɓe guda 4,442 a faɗin ƙananan hukumominta guda 23. Idan har hukumar ta amince da ƙudurin yawan rumfunan zaɓe, to a jihar Rivers za a samu ƙaruwa inda za su kai guda 6,866.
To ƙarfe 6 hadda mintuna 8 a garin Saye na ƙaramar hukumar Bichi da ke nan jihar Kano. 5 kenan da mintuna 8 agogon GMT da Ghana. Labaran ake saurara kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 a zangon FM. To za ku iya ba da naku tsokacin kan labaran a dandalin sada zumunta na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1, kuma ku aiko da saƙonni a dandalinmu na WhatsApp kan lambar waya 09087126715. Nan gaba kaɗan za ku jin da Manchester United ta lallasa wata ƙungiya da ci ɗaiɗai har guda shida. Amma kafin nan bara mu fara leƙawa ƙasashen ƙetare, farawa daga nahiyar Afirka. Dangin masarautar Zulu ƙasar Afirka ta Kudu sun ba da sanarwar mutuwar sarauniyar masarautar Shiwewe Mantfombi, wata ɗaya kacal bayan ta hau karagar mulkin masarautar. Sarauniya Mantfombi mai shekaru 65 ta zama shugaban riƙon ƙwarya ta babbar ƙabila a ƙasar a watan da ya gabata bayan mutuwar mijinta Sarki Goodwill Zwelithini. Dangin masarautar Zulu da ke ƙasar Afirka ta Kudu sun bayyana cewa sun kaɗu matuƙa da samun labarin mutuwar sarauniyar wadda bata jima da hawa kan karagar mulki ba. A wani ɓangaren kuma, an samu ɓullar sabon nau'in ƙwayar cutar corona da aka gano ƙasar India, ƙasar Uganda. Shi kuwa shugaban Kenya Uhuru Kenyatta ya sallami ɗaukacin daraktocin hukumar samar da magunguna ta ƙasar sakamakon zargin su da aikata badakala.
A sauran ƙasashen duniya kuwa, mutane da dama ne suka mutu a turmutsutsin a wani bikin addini da aka gabatar a yankin arewa maso gabashin Isra'ila.
Shugaban hukumar bada agajin gaggawa na ƙasar Isra'ila, Magen David Adom, shine ya tabbatar da faruwar al'amarin, to sai dai kuma bai bayyana adadin waɗanda al'amarin ya ritsa da su ba. Jaridar Haaretz ta ba da rahoton cewa akalla mutane guda 44 ne suka mutu, yayin da ma'aikatan agajin gaggawa ke kwashe waɗanda suka jikkata. Firaministan ƙasar Benjamin Netanyahu ya bayyana lamarin a matsayin wani babban ibtila'i, tare kuma da yin addu'ar neman samun sauƙi ga waɗanda suka jikkata.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a ɓangaren na kasuwanci, babban bankin ƙasar nan CBN ya kori 'yan hukumar gudanarwa ta bankin First Bank Nigeria Limited da First Bank of Nigerian Holding PLC. Yana mai cewa an ɗauki matakin ne domin samar da tsafta yanayin gudanar da harkokin kuɗi na bankin. Idan za a tunawa a baya, babban bankin ya tomi hukumar gudanarwar bankin game da cire Mr. Adesola Adeduntan a matsayin manajan darakta na tare da naɗa Ben Gashobo a matsayin sabon shugaba ba tare da amincewar hukumar ba. Bankin ya kuma fatali da naɗin Abdullahi Ibrahim a matsayin mataimakin manajan bankin da kuma naɗin da aka yi wa Mr. Ini Ebon da Segun Alebusi, sai Sheyi Oyefeso da Bashirat Odeniwo a matsayin manyan daraktoci na bankin First Bank. A jiya ne dai gwamnan babban bankin ƙasa Godwin Emefiele ya sanar da korar dukkanin daraktocin mulki na bankin ba tare da ɓata lokaci ba.
Za ku saurari labarin wasanni.
'Yan wasa Bruno Fernandes da Edinson Cavani kowannensu ya samu nasarar zira kwallaye guda biyu a raga a lokacin da ƙungiyar su ta Manchester United ta yi wasan kura da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Roma da ci ɗaiɗai har guda 6-2 a karawar da suka yi a filin wasa na Old Trafford a daren jiya. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta sha kashi a hannun Villarreal da ci 2-1, wanda tsohon kocin ta Unai Emery ya jagoranta a karawar farko ta wasan kusa da na ƙarshe na Europa League. A wani labarin kuma, mai horas da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City Brendan Rodgers ya ce ba shi da sha'awar barin ƙungiyar ta Premier domin komawa aikin horaswa a Tottenham. A yanzu haka dai ana riɗi daɗin cewa tsohon mai horas da Liverpool da Celtic mai shekara 48 shine zai maye gurbin Jose Mourinho, wanda Tottenham ta sallama. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta sha kashi a hannun Granada da ci 2-1 a wasan da suka yi a daren jiya.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To daddare Allah ranar yau, ƙaramar hukumar Fagge da ke nan cikin birnin Kano da Gwagwalada a can Abuja da Dutse a can jihar Jigawa da kuma Bajoga a jihar Gombe za su kasance ne cikin yanayi na gajimare bisa ma'aunin Celsius na 28 zuwa 31. A kudancin Najeriya kwa, birnin Benin a can jihar Edo da Auka a can jihar Anambra da Abeokuta a jihar Ogun, nan ma dai gajimaren za a samu bisa ma'aunin Celsius na 25 zuwa 26. Idan muka bar gida Najeriya, birnin Asmara na ƙasar Eritrea zai kasance ne cikin matsakaicin gajimare bisa ma'aunin Celsius na 15, yayin da Banjul a can ƙasar Gambia zai kasance cikin yanayi na washewar sararin samaniya bisa ma'aunin Celsius na 23. To saro jimillar labaran kenan a wannan safiya, sai dai kafin mai sallama ga Binta da jiyar muhimman kanunsu.
Tun da farko an ji cewa Gwamna Ganduje ya ce Najeriya ba za ta samu ci gaban da ake buƙata ba muddin aka ci gaba da samun matsalolin cin hanci da rashawa da ake fuskanta a yanzu haka. Babbar jam'iyyar hamayya ta PDP ta buƙaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya shirya wani babban taron tsaro na ƙasa. Ma'aikatan shari'a sun koma bakin aiki a jihar Lagos. Daga ƙetare kuwa, gwamman mutane ne suka halaka sakamakon wani turmutsitsi da aka samu a wajen wani bikin addini a ƙasar Banu Isra'ila.
Ɓarawon kaza baya dukan akurkinta. Ɓarawon kaza baya dukan akurkinta, kar maganar kenan a wannan rana ta Juma'a, daga ita sai Asabaci. To madadin sashen labarai da al'amuran da kullum na Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM, sai kuma editan labaran wannan safiya Kola Wale Omoni. Sunana Abdulmumin Abubakar Tsanyawa, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a kasance lafiya.
Sabon salo, sabon tsari.